A ɓangaren rahotanni, za a ji yadda masana da masu sharhi ke tufa albarkacin bakin su game da halin ƙasar da Nijar za ta shiga ko kuma jama'ar za ta shiga sakamakon takunkumin da ƙungiyar ECOWAS ta ɗauka akan ƙasar ta Nijar, sakamakon kifar da gwamnatin ƙasar ta, wato gwamnatin Muhammad Bazoum da sojoji suka yi a ƙasar. A can Najeriya kuwa, shugaban Najeriya Ahmed Bola Tinubu ne ya yi jawabi ga al'ummar ƙasa a yau. Domin jin abin da ya faɗa a cikin jawabin nasa, sai a kasance tare da mu a cikin shirin. Kamar kowane daren Litinin, yau ma Sani Malumfashi na nan tafi da rahoto na musamman. Muna kuma tafi da labarin wasa ne tare da Murtala Inna. To amma duk kafin nan, ga Zara Fage da labarin duniya.
To jama'a masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci. Rundunar sojin Nijar da ta ƙwace mulki a makon da ya gabata tare da hamɓarar da zababben shugaban ƙasar Muhammad Bazoum ta zargi gwamnatin hamɓararren shugaban ƙasar da baiwa Faransa izinin kai hari akan fadar shugaban ƙasar domin ƙoƙarin kuɓutar da Bazoum. Rundunar sojin da ta tsare Bazoum a fadar shugaban ƙasar tun daga ranar Laraba. A baya ta yi gargaɗi kan yunkurin fitar da shi da ƙasashen waje ke yi, inda ta ce hakan zai haifar da hatsaniya. Kalaman na sojojin sun fito ne daga bakin Kanar Amadu Abdurrahmani, ɗaya daga cikin waɗanda suka yi yunkurin juyin mulki a gidan talabijin na ƙasar, a cewar kamfanin dillancin labarai na Reuters. Kanar Abdurrahmani ya ƙara da cewa ministan harkokin wajen Nijar Hassoumi Massaoudou ne ya sanya hannu a matsayinsa na Prime Minister. Sai dai yunkurin jin ta bakin Masudu ya ci tura. Faransa ta yi Allah wadai da juyin mulki tare da yin kira da a maido da Bazoum akan mulki, amma bata sanar da wani shiri na tsoma baki ta hanyar soji ba. Juyin mulkin da aka yi a Nijar ya biyo bayan mamayar da sojoji suka yi a makwabtanta, waɗanda suka hada da Mali da Burkina Faso a cikin shekaru 2 da suka gabata, waɗanda suka biyo bayan nuna kyama ga Faransa. Ƙasar Faransa dai na da sojoji a yankin na tsawon shekaru 10 waɗanda suke taimakawa wajen yaƙi da 'yan ta'adda. Sai dai wasu mazauna yankin sun ce suna son ƙasar ta Faransa ta daina tsoma baki a harkokinsu. A jiya Lahadi, Fafaroma Francis ya kira ga Rasha da ta maido da yarjejeniyar da Majalisar Ɗinkin Duniya ta kulla akan fitar da hatsin Ukraine daga tashar ruwan tekun Bahar al-Aswad. Yarjejeniyar da ta ƙare a ranar 17 ga watan Yuli. Da yake jawabi a dandalin St. Peters, Papa Roma ya buƙaci mabiya addinin Krista da su ci gaba da yin addu'o'i ga waɗanda suka mutu a Ukraine inda yaƙi ya lalata komai, har ma da yarjejeniyar fitar da hatsi. Shugaban Ukraine Vladimir Zelensky ya faɗa a jiya Lahadi cewa yana sa ran Rasha za ta sake kai hare-hare kan tashar wutar lantarkin Ukraine a lokacin hunturu mai zuwa, ya kuma yi alkawarin ɗaukan mataki duk mai yiwuwa don kare tashar wutar lantarkin ƙasarsa. A yau Litinin jami'an Ukraine sun ce wasu makamai masu linzami guda biyu na Rasha sun kai hari a birnin Kryvyi Rih da ke kudancin Ukraine, inda suka kashe akalla mutane biyu, yayin da wasu kuma suka makale a ƙarƙashin baraguzan gine-gine. Ministan harkokin cikin gida Ihor Klymenko ya ce makaman ya afkawa wani gini ne da wani ginin jami'a. Birnin na Kryvyi Rih shine mahaifar shugaban Ukraine Vladimir Zelensky, wanda ya yada bidiyon gine-ginen da suka lalace da kuma ayyana ceto a shafukan sada zumunta. Hukumomi a Pakistan sun ce akalla mutane 45 ne suka mutu, wasu kuma fiye da 130 suka jikkata sakamakon wani harin kunar bakin wake da aka kai a wani gangamin siyasa a lardin Khyber Pakhtunkhwa da ke arewa maso yammacin Pakistan a jiya Lahadi. Mutane da dama ne waɗanda suka jikkata, waɗanda kuma suka isa wani asibiti a garin Bajaur. Wasu kuma aka kai su a cikin motocin ɗaukar marasa lafiya zuwa ƙofar shiga asibitin. Da farko 'yan sanda sun ce babu wani tabbaci game da musabbabin fashewar da ta faru a wajen taron, wanda ta Wanda jam'iyyar Jami'at Ulama Islam Fazl masu ra'ayin riƙau a tsohuwar yankin kabilar Bajaur. Amma daga baya shugaban 'yan sanda ya tabbatar da harin ƙunar baƙin wake ne. Pakistan dai yana fuskantar sake ɓulla hare-hare daga masu iƙirarin kishin Islama tun a shekarar da ta gabata, lokacin da yarjejeniyar tsagaita wuta ta tsakanin Tehrik el Taliban Pakistan da Islamabad ta watse.
Zara Fage aka saurara da labaran duniya daga sashen Hausa na Muryar Amurka a nan birnin Washington DC. Yanzu kuma sai rahotanninmu, inda masu fafutuka da masu sharhi ke tofa albarkacin bakinsu kan makomar talakawan Nijar sakamakon tsauraran matakan da ƙungiyar ECOWAS ta ɗauka akan sojojin da suka kifar da gwamnatin shugaba Muhammad Bazoum. Wakilin sashen Hausa na Muryar Amurka Sulaiman Mani Barma ya tattauna da Alhaji Salisu Ahmadu na ƙungiyar RNDD kamar yadda za ku ji.
Abin ya riga ya wakana. Me ya kamata mu diba a yau a gabanmu? Ita sai yawo idan ta ce za ta diba ta ake da zuciya ko da ƙarhi ko da wani abin da ranta manuwarta, a'a, ba zai ci ba. Shin yau abin ya riga ya wakana, sojina me ya kamata a yi? Tunda an aiko mai sako ya zo ya isar da saƙon, to kiran da ya hai a bari tukun, ana cikin tantaunawa, ana neman gyaran abin. To kuma shi wannan abin ko kwana 3 ba a yi ba da shi, ba ku neme su ba, ku tuntuɓe su ba, ku ji bakin su, kanan har suka ce muku sun ki da amunhuwar da kuka kawo musu. In a lokacin nan in akwai sanction ma, har in akwai tawa ana iya cewa za a sa sanction. In aka sa sanction kin, tsohon shugabannin za su ci ciwo ko kuma sabon shugaban wanda suka hau? Kenan in kai lissahi, talakawa ne za a sa cikin mugu matsayi, ƙasashen mu ne za a ƙara gurguntawa. In kai lissahi, tun da muka taso mu mun san akwai babban hulɗa tsakanin Nijeriya da Nijeriya, kuma a Nijar Allah ya kawo wanda ya zama tuna da wajen iyaka ya kawo da kilomita wajen 500,000. Al'umma ɗaya ce. Kurin wannan ɗan tangaran ne aka sa tsakanin mu, aka ce can Nijeriya, nan Nijar.
Ya za a iya kwatanta girman hada-hadar da ke wakana tsakanin ƙasashen nan biyu, musamman da garuruwan da ke kan iyakokinsu?
In kai lissahi hawan Buhari na wari, akwai lokacin da ya rihe iyaka. A lokacin nan na ce ma dan za su ce su rihe hanyi batta ruhuwa don saboda hulɗar mai ƙarfi tsakaninmu. Kuma ake shiga da manyan motoci da Land Cruiser, ake loda kaya ana shigowa da su tsakankanin wa'annan iyakan namu akan wanda ake tarihi. In kina in kai lissahi, shi Nijeriya in ta ce tarihi iyakarta ba ta iya iyakarta da Nijar. Nijar in ta ce tarihi iyakarta ba ta iya iyakarta Nijeriya. Tunda ba ƙaramin hulɗa ke da kwai ba, ko da ta ya riga ya hukana, me ya kamata a yi? Sai a nami gyaran abin a sassabta, a gyara daga ko ina. Shin wannan yanzu menene kuke so, wani shekara nawa da za ku yi, ko kuma a tsarin da kuke so ya ne kuke so za a tafi da transition kin? Duk wani ya tantauna da su a cikin ruwan sanyi.
Kana nufin kamar shikenan waɗannan sojoji a ba su dama su ci gaba da gudanar da al'amuran mulki?
Mu ajiye hankalinmu. Duk inda aka yi sarkin kudeta a cikin ƙasashenmu, ina inda ka ga an maido na hamɓararren ƙasa? Neman mai da tsohon shugaban ƙasa a bisa kujerar shi a lokacin nan za a je a kashe mutane wanda su fi ba. Nemo cewar ka shi an shi da ƙarfi, yo in kana so ka mayar shi da ƙarfi, ka kashewa, ka kashe talakawan Nijar. Sai sake saji ba magana su sun riga sun shiga cikin can, kuma Allah ya kaɗai ya san makaman da ke da kwai. In aka haɗa makaman, waye za a kashe? Ita horon shi wanda kake gani ba da sojin za ta aiki ba, misalin za ta koma kawai tana harbawa ta aikowa wa 'yan ƙasar Nijar. In aka aiko shi, ina zai faɗa? Cikin ƙasar Nijar, a kashewa 'yan Nijar.
To madalla, a gaida Suleiman Mumuni Barma. Yanzu kuma sai Najeriya, inda yammacin yau ɗin nan ne shugaban Najeriya Bola Tinubu ya yi jawabi na musamman ga 'yan ƙasar kan manufofinsa da tsare-tsaren da zai aiwatar ga al'ummar ƙasar bisa la'akari da wahalhalun da janye tallafin mai ya haifar a ƙasar. Wakilin Umar Faruk Musa ya saurari jawabin shugaban, ga kuma rahoton da ya aiko mana daga Abuja.
A jawabinsa, shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi nazari mai zurfin gaske wurin nuna cewar Najeriya Ta kuɓuta daga ƙangin waɗansu mayaudara 'yan damfara masu amfani da fannoni daban-daban na tattalin arzikin ƙasa wurin cika aljihunsu da kuma biyan buƙatar kansu. Yana mai cewar akwai dubban miliyoyin naira da aka yi hasara akan maganar tallafin man fetur da kuma canjin kuɗaɗe na ƙasashen waje. Yana mai nuna cewar waɗannan dabarun da waɗansu 'yan tsiraru suka yi amfani da su wurin azurta kansu ya kawo wa Najeriya tarnaƙi akan ci gabanta da kuma cin moriya ta demokradiyya. Don haka ya ce tun da ya shigo mulkin ƙasar Najeriya ya dukufa ne wurin ɗaukar matakan gyara tattalin arziki da yaƙi da ta'annakin cin hanci, rashawa da kuma ɓatanci ko amfani da tsare-tsare na gwamnati wurin azurta waɗansu 'yan tsiraru. A da ake ciki, shugaba Bola Ahmed Tinubu ya fito fili ya ce zai yi wa 'yan ƙasa jawabi ne mai sauƙi da fahimta domin a bashi haɗin kai kuma a gane cewar bayanansa a zahiri na gaske ne, domin yana so ya tabbatar da cewa ƙasar ta wadatu akan samar da ayyukan yi, samun abinci da bunƙasa cinikayya da tattalin arziki na al'umma ta hanyar bunƙasa sha'anin noma da kuma masana'antu ko cinikayya.
To strengthen the manufacturing sector, we are going to spend 75 billion between July.
Ya ce domin ƙarfafa sashen masana'antu za mu kashe naira biliyan 75 tsakanin watan nan na Yuli da kuma Maris na shekara mai zuwa. Domin burinmu shine a baiwa masana'antu 75 naira biliyan 1 kowacensu ta da za su bunƙasa, su samar da ayyukan yi kuma su samu riba wurin yaƙi da talauci da rashin aikin a Najeriya a kaso kashi 9% na ruwa da za a caja a bashin, kuma za a ba da watanni 60 wanda za a yi tsarin da za a biya.
Maximum of 60 months repayment for long-term loans.
Da yana magana akan samar da abinci wanda shi ne aka fahimta ya zama babban lalura a cikin Najeriya, Bola Ahmed Tinubu ya ce.
In short and in immediate terms, we will ensure stable food are available and affordable.
A cikin ɗan ƙaramin lokaci da matsakaicin lokaci za mu samar da abinci mai rangwame, inda tuni na ba da odar a fidda ton 200,000 daga rumbun aji abinci a farashi mai rangwame ga al'ummar Najeriya, da kuma takin zamani da iri da abubuwan da manoma ke buƙata ton 250,000 domin tabbatar da cewa tsarinmu na samar da abinci a Najeriya ya yi tasiri.
Are committed to our food security agenda.
Jawabin da na Bola Ahmed Tinubu ya taɓa fannoni daban-daban, har da maganar samar da motoci da tallafi ga ɗalibai da kuma ƙara albashi ga ma'aikata da sauran bukatun ƙasa domin tabbatar da cewa an samu zaman lafiya da wadata da Najeriya za ta iya ci gaba ba tare da barazana da fitintunin da ake gani sun kunno kai ba. Yana mai ba da tabbacin cewa lallai waɗannan matakan da gwamnati za ta ɗauka za su kawo zaman lafiya da wadata a Najeriya da kuma tabbatar da cewa ƙasar Najeriya ba ta ci gaba da durƙushewa a hannun waɗansu 'yan tsiraru masu azurta kansu domin karya darajar Najeriya ba. Umar Faruk Musa, Amurka, Abuja, Najeriya.
A gaida Umar Faruk Musa. Masu haro, kada dai a shagala, ana sauraron shirin ne daga nan birnin Washington DC akan mitoci 16, 25 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar kuma za a iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5. Baya ga haka, a koyaushe ake so za a iya zuwa shafukanmu na intanet voahausa.com ko kuma sashen hausa.com. Yanzu sai a gyara zama domin sauraron shirinmu na gaba, rahoto na musamman.
A Afirka ta Yamma, ƙungiyar ECOWAS wato CEDEAO ta gudanar da taron gaggawa a hedikwatarta da ke Abuja, babban birnin Najeriya, don tattaunawa game da juyin mulkin da sojoji suka yi a Nijar, inda suka hambare gwamnatin shugaba Bazoum daga karagar mulki. ECOWAS ta ce za ta dakatar da duk wata hurɗa da Nijar, kana kuma ta ba da umarnin yin amfani da ƙarfin soji idan ba a mai da zababben shugaban ƙasar Nijar bisa karagar mulki ba a cikin mako guda. Cikin takaitaccen jawabinsa a wajen taron.
Distinguished ladies and gentlemen, the essence of African unity and solidarity is hereby reaffirmed. Our unwavering commitment to democracy, peace, and prosperity.
Is irresolved. Throughout our deliberation, we have recognized that the challenges faced by Niger are interconnected with the broader issues affecting our region. As African leaders, it is our shared responsibility to foster stability and progress, placing the well-being of our people at the forefront of our endeavors.
Shugaba Bola Tinubu, wanda kuma shine shugaban na ECOWAS, ya ayyana taron gaggawan da cewa tabbaci ne na haɗin kan ƙasashen Afirka da goyon bayan junan ƙasashensu a muradinsu na ganin ɗorewar mulkin demokaradiyya da kuma zaman lafiya a yankin nasu. Ya ƙara da cewa a koda yaushe za mu kasance ne tare da al'ummominmu cikin 'yanci da bin dokar ƙasa, ba wai ta hanyar yin amfani da bindiga ba.
Africa has come of age. We reject coup and interruption to constitutional order.
A yau, nahiyar Afirka, in ji Bola Tinubu, ta kai wani babban matsayi inda ba za su yadda da juyin mulki ba wanda ya saba wa tsarin dokar ƙasa. A ƙarshen taron, wakilin Muryar Amurka a can Abuja, Umar Faruk Musa, ya zanta da wakilin labarai a fadar shugaba Tinubu, Abdulaziz Abdulaziz, don jin ƙarin bayani game da abubuwan da aka tattauna wajen taron.
Wanda shi wannan taro na shugabannin ƙasashen Afirka ta Yamma ya cimma shine sun ɗauki matakai da na ɗaya dai sun yi Allah wadai da wannan juyin mulki da aka yi a ƙasar Nijar, sannan kuma an ɗauki matakai da dama domin ganin an koma yadda ake, an dawo da halartacciyar zaɓaɓɓiyar gwamnatin shugaba Muhammad Bazoum a jamhuriyar Nijar. Da babban ɗaya daga cikin abin da aka matsayin da aka cimma shine ba wa su sojojin da suka yi wannan juyin mulki wa'adin kwanaki 7 akan cewa lallai su soke wannan tsari da suka fito da shi na su koma bariki, su bar shugaba Muhammad Bazoum ya ci gaba da gudanar da mulki kamar yadda tsarin mulkin Nijar ya aiwatar, ko kuma su fuskanci tsauraran matakai, ɗaya kuwa har da barazanar ɗaukar mataki na soja. Kuma kafin dai wannan cikar wa'adin akwai matakai da aka ɗauka na nan take wanda ya haɗa da rufe iyakokin ƙasar Nijar, hana zirga-zirga, tsayar da cinikayya tsakanin Nijar da ƙasashen Afirka ta Yamma, tare kuma da dakatar da zirga-zirgar jiragen sama na Nijar ta hana su ratsawa ƙasashen na sauran ƙasashen Afirka ta Yamma, ko kuma wani jirgi ya bi ta ƙasar Nijar. Ma'ana dai an rufe sararin samaniyar ƙasar Nijar ɗin. To duka dai waɗannan su ne kaɗan daga cikin matakan da aka ɗauka domin ganin cewa an yi wasu waɗannan masu juyin mulki wata babbar alama ta cewa lallai ba a maraba da wannan abu. Kuma kamar yadda shi shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya faɗa, dole ne ƙasashen Afirka su dage tsaya a bayan shi shugaba Bazoum tare da tabbatar da cewa su waɗanda suka yi juyin mulki su sani cewa Afirka yanzu ba ta maraba da juyin mulki. Abin da ake yanzu kamar yadda ake a ko'ina a duniya shine a yi halartacciyar gwamnati ta hanyar zaɓe na demokuraɗiyya.
To amma baka gani yana yiwa sojojin nan su bijire? Domin na ga sanarwar da ake cewa sun ba da tun jiya da shekarar da cewa kada a yi tunanin cewa za a afka musu da sojoji domin zai iya kawo fitina a cikin ƙasar ba karama ba.
To ai babu wanda yake son dama a kai ga haka. Wannan mataki ne na idan ta ƙure. Amma abin da ake so shine su da kansu su yi karatun ta natsu su kuma amince su yi abin da ya dace, ma'ana su bar gwamnatin mulkin demokuraɗiyya ta Nijar su gaba da kasancewa. Ba wata barazana da za su iya yi domin wannan mataki ne da dukkanin ƙasashe suke goyon baya da ma duniya gaba ɗaya. A taron ne na yau akwai wakilci daga ƙungiyar haɗin kan Afirka da kuma manyan ƙasashe irin su Faransa da Amerika da kuma Majalisar Ɗinkin Duniya da sun halarci wannan taro na yau da aka yi Abuja.
Malam Abdulaziz, jami'in yaɗa labarai a fadar shugaban ƙasa, a hirarsu da Umar Faruk Musa. To waɗannan matakai dai da ita ECOWAS wato CEDEAO ta ɗauka ya janyo damuwa a zukatan akasarin wasu daga cikin 'yan ƙasar ta Nijar. Hakan ne ma ya sanya wakilin Muryar Amurka a can birnin Yamai, Sulaiman Mani Barma ya zanta da wasu daga cikin 'yan ƙasar don jin ra'ayinsu game da wannan lamari.
Shugaban jam'iyyar PNPD a kalkasa, ɗan takara a zaɓen shugaban ƙasa na 2020, Intinikar Alhassan, ya nuna fargaba a game da mummunan tasirin da abin ka iya yi wa rayuwar al'ummar wannan ƙasa.
Nijar ba ta iya jimirin takunkumi ko na kwana guda ne, ba na sati guda ba. Allah ya sani. Kungiyar sai da yawo wanda ke jagorancin ta Tinubu no kin Najeriya. To saboda Allah, in aka ce an liƙe frontier kinmu da Najeriya, waggano mu. In aka ce Najeriya ta cire mana lantarki, waggano mu. Da harkokin banki, sojoji da su da iyalinsu, babu wanda ke da incin fita, babu wanda ke da incin shigowa. Biyan ma'aikata da ka gani ana biya Nijar da sojojin da kansu da ake taimakon ƙasashen waje ne, ba nan cikin Nijar ba ne muke samun kuɗi. Da wani taimako na cimaka da magani wannan da kake gani, duka ƙasashen waje, to duka wannan an rufe.
Jigo a jam'iyyar Moden Lumana, madigar kawancen 'yan hamayya, Muhammadu Maiduka, na ganin matakan na shugabannin ƙasashen ECOWAS sun yi tsauri.
Ni a tunanina ita sai yawo ba su yi tunani ba sosai, sai mu ce ma ita ga sai dawo ƙungiya ce wadda ɗaya ta shugabannin ƙasa, ba na al'umma ƙasashe ba. Don haka wannan bai yi ba ko mu tsaya da zaratin.
To sai dai ɗan rajin kare hakkin demokuraɗiyya Abdu Idi na da shakku kan tasirin wannan yunkuri.
Takunkumi ana iya yin takunkumi, amma matsala abubuwan na suka kwatanta suna iya amfani ma da ƙarfi. Ba a yi shi ba a Gine, ba a yi shi ba a Mali, ba a yi shi ba a Burkina. Dan menene sai a Nijar ake yin shi?
Shugaban jam'iyyar Akal ƙasa Intinikar Alhassan ya shawarci ɓangarori su bi hanyoyin sulhu.
Abun da nake so gare shi shi Bazoum, gare su su sojawa, don Allah su zamana a dibin menene zai amfani ƙasar nan su yi shi. Kuma ganawa gani abun da zai amfani ƙasar nan shine su maido Bazoum bisa iko, shi kuma Bazoum kai ya riƙe su ga zuciya ta, ya bar su ga aikin su, a ci gaba da yin aiki tare da su saboda 'yan Nijar ne.
Can kuma a birnin Maiduguri, kasancewar Najeriya da Nijar makotan juna ne, wakilin Muryar Amurka Haruna Dauda Biu ya ji ra'ayin wasu daga cikin 'yan Najeriya game da abin da ke faruwa a can Nijar.
A ra'ayina dai wannan abin da ya faru kawai mu za mu musu fatan alkhairi ne. Wato su wanda suke Nijar su suka san inda abubuwan da yake damun su, amma mu a nan mun san cewa ba ma son a ce yau an yi juyin mulki don saboda komai zai koma baya. Daman ga talauci, ga kuma insurgency, ga wane ne, kuma a tashi rana ɗaya kawai a ce an yi juyin mulki, komai su zai tsaya tukuna, ba wani ba zai gaba ba zai baya ba sai lokacin da su sojoji suka gama iya a shirye-shiryen su.
Juyin mulki a Nijar ya riga ya faru, sai dai ana musu fatan alheri, Allah ya kawo musu sauƙi.
Malam, a gaskiya in an ce wahala a tsakanin Najeriya da Nijar, ni zan iya ce maka Najeriya ta fi wahala. Don in ka duba Nijar ai ƙaramin waje ne.
Su dai sojojin da suka yi juyin mulkin ba su ce open ba a hukumance game da wannan al'amari, amma dai tun da farko sun nuna cewa duk wani mataki na yin amfani da ƙarfin soja a kansu za su kare kansu. Sani Sha'ibu Malumfashi, Muryar Amurka, daga Katsina a Najeriya.
A gaida Sani Sha'ibu Malumfashi da rahoto na musamman. Yanzu lokaci ne na labarin wasanni.
Wasanni a taƙaice.
Najeriya ta sami tsallakewa zuwa zagaye na biyu na gasar ƙwallon kafar cin kofin duniya ta mata da ake fafatawa a ƙasar Australia. Hakan ko ya biyo ne bayan kunnen doki da 'yan Super Falcons ɗin suka yi da takwarorinsu na ƙasar Ireland ba wanda ya zura ƙwallo a wasan ƙarshe ta matakin rukunin su na B da sanyin safiyar yau Litinin. Sakamakon wasan ya baiwa Najeriya jumlar maki 5, inda ta zo ta biyu a rukunin bayan da mai masaukin baki wato Australia ta lallasa Canada, wacce tuni ta yi waje a gasar. Ita ma ƙasar ta Ireland ta fice da makin ta ɗaya tilo da ta samu karon farko a gasar a wasan nata na yau da Najeriya. Najeriya, wacce ita ce mafi kankantar matakin ta maula a cikin rukunin, Kiris ya rage ta kafa tarihin kasancewa ƙasar Afirka ta farko da ta zo ta ɗaya a rukuni, sa'ad da Uchenna Kanu ta cinna ƙwallo da ka zuwa ragar Ireland, to amma mai tsaron gidan ƙasar Courtney Brosnan ta tura ƙwallon. Najeriya za ta fafata da wadda ta zo ta ɗaya a rukunin D a birnin Brisbane, wadda ka iya kasancewa ƙasar Ingila idan har ta yi koda kunnen doki da China a gobe Talata. Kawo yanzu dai Najeriya ce kaɗai ta sami tabbacin tsallakewa zuwa mataki na gaba na gasar cin kofin duniya daga cikin ƙasashen da Ke wakiltar nahiyar Afirka a gasar. Domin kuwa tuni da Zambia ta fice daga gasar bayan ta kasance ta uku a rukunin A, inda ƙasashen Japan da Spain suka tsallake. Afirka ta Kudu da yanzu haka ke da maki ɗaya tal da wasa ɗaya da ta rage a rukunin G, tana buƙatar samun nasara tare da fatan Italiya ta sha kashi domin ta sami tsallakewa. Haka ita ma Morocco tana buƙatar samun nasara kan Colombia da yanzu haka ke jagorancin rukunin H, tare kuma da fatar matsala ga Jamus don ta sami hayewa. Ƙungiyar ƙwallon ƙafar Chelsea ta Ingila ta cimma matsayar wata yarjejeniya da hukumar ƙwallon ƙafar Turai ta UEFA, wadda za ta sa ƙungiyar ta biya tarar zunzurutun kuɗi har dala miliyan 11, wato kwatankwacin kimanin naira miliyan 900. Hakan ya biyo ne bayan wasu kurakurai da aka samu kan hada-hadar kuɗaɗen ƙungiyar a lokacin tsohon mamallakinta Roman Abramovich. Duk da yake haɗakar kamfanonin Todd Boehly da Clearlake Capital sun saye ƙungiyar daga Abramovich a watan Mayun bara. To amma sun gaji wasu matsaloli tsakanin ƙungiyar da hukumar ta UEFA. An ƙaƙabawa Abramovich ɗan ƙasar Rasha takunkumi kan alaƙarsa da shugaban Rasha Vladimir Putin da ya kai mamaya kan Ukraine. To amma kafin nan UEFA ta ce ta gano wasu matsaloli na rashin ba da cikakken bayanan kuɗaɗe da hada-hadar ƙungiyar kamar yadda doka ta tanada. Yanzu haka hukumar ta UEFA ta haramta wa ƙungiyar Juventus ta ƙasar Italiya fafata gasar Europa League ta wannan kakar wasanni sakamakon irin waɗannan matsaloli na Chelsea. To sai dai UEFA ɗin ta ce sabbin mamallakan Chelsea ɗin sun tuntuɓe ta sun kuma kai kansu, inda aka sasanta cikin tsanaki da ruwan sanyi. Murtala Faruk Sanyin na a Washington DC.